Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin ƙauyen Labule akwai wani bawan Allah mai 'ya'ya maza guda uku. Yana kuwa ji da waɗannan yara nasa domin mahaifiyarsu ta rasu tun suna yara ƙanana. Wata rana sai wannan mutumin ya kwanta ciwon ajali. Ya yi ta ciwo, ya yi ta ciwo har ya fidda rai. Wata rana sai ya kirawo 'ya'yansa guda uku, amma a cikin su ukun biyu ne suka samu damar amsa kiransa, domin ɗayan, wato babbansu, ya fita kasuwa domin neman abincin da za su ci. Da suka shiga ɗakin da mahaifinsu ke kwance, mahaifinsu ya fara magana yana cewa, "Ya ku yarana, ina tunanin wannan ciwon nawa ba na tashi ba ne, amma ga wasiya ina so in bar muku. Kun sani dai cewa babu abin da na mallaka sai abubuwa guda uku, da wannan gidan da muke ciki, da jakina guda ɗaya, sai magena. Sabida haka idan na rasu, kada ku saida wannan gidan nawa, ku zauna a cikinsa, sannan jakina guda ɗaya ku dinga ba da hayansa yana yi wa mutane aiki, sai ku dinga samun kuɗi da za ku dinga ciyar da kanku da ɗan magen da na bari guda ɗaya." Yaran nan suka ce, "To baba." Mahaifin nasa yana gama faɗin wannan wasiyar tasa sai ya cika. Yara suka yi baƙin ciki, suka yi kuka, suka yi kuka. Amma da ɗan uwansu ya dawo, sai suka sauya baki. Suka ce kafin mahaifinsu ya rasu, ya bar musu wasiya cewa ɗaya daga cikin su biyun ya ɗauki gidansa, ɗaya kuma ya ɗauki jaki, a yayin da shi kuma babban ya ɗauki magen da mahaifinsu ya bari. Babban nasu ya yi mamakin a ce mage ne kawai mahaifinsu zai bar masa, amma da yake yaran nan sun ce wasiyan da aka bari kenan, bai ko Musa musu ba, ya ce, "Babu komai, zan ɗauki magen tawa." Ga ɗaya daga cikinsu nan wanda ya karɓe gidan, nan da nan kuwa ya saka gidan a kasuwa, kafin ka ce me aka samu masu siya, ya kori 'yan uwansa ya sai da gidan ya karɓi kuɗi. Ga wanda ya karɓi jakin mahaifin nasu, shi kuwa kullum yake kula da jakin, yana ba wa mutane haya ana biyansa kuɗi. Ga babban nasu, wato Al'amin, wanda ƙannensa suka kwashe abin da mahaifin nasu ya bari, suka bar masa mage kaɗai. Ga Al'amin nan rungume da magensa, duk inda za shi da magensa yake tafiya, idan ka gan shi to fa za ka ga magen nasa. Wata rana Al'amin ya zauna ya saka magensa a gaba, ya ce, "O, ni yanzu ina zan sa raina ne, gashi ba wani ƙwaƙƙwaran aiki ne da ni ba, gashi ba abin da na mallaka sai wannan magen. Ni kaina ba isasshen abinci nake samu ina ci ba, balle kuma in ciyar da magen nan. Ina zan sa raina ne?" Yana cikin faɗin haka sai wani abin al'ajabi ya faru, sai magen nasa ya fara magana. Ya ce, "Al'amin, kada ka damu, ba za mu sha wuya ba, in dai ina tare da kai." Al'amin a gigice ya ce, "Kai, daman ka iya magana?" Mage ya ce, "Ba ma magana kaɗai ba, na iya abin da ya fi magana, kai dai ka zuba wa sarautar Allah ido. Ni dai kawai ka ɗan bani ‘yar jaka, sai kuma takalmi da zan ƙwama a ƙafafuna, ka ga ikon Allah." Al'amin ya ce, "In dai wannan ne babu matsala." Al'amin ya fita ya je ya nemo wa mage takalma kuwa. Ya ƙwama. Al'amin ya ce, "To yanzu menene abin yi?" Mage ya ce, "Kai dai zuba wa sarauta Allah ido. Farko abin da zan fara nema mana shine abinci." Al'amin ya ce, "To sai ka dawo." Sai kuwa mage ya fita. Bai tsaya a ko'ina ba sai a gonar karas, ya cicciri karas ya cika a cikin jakarsa, sannan ya ɗauki jakan ya shiga da ita daji, ya je ya samu ya ajiye ta a bakin wata bishiya, ya koma bayan bishiyan ya ɓuya. Bayan 'yan mintuna kaɗan sai ga wasu zomaye nan su uku sun zo sun ga karas ɗin a cikin jaka. Ai kuwa suka afkawa karas ɗin nan suka yi ta ci, suka yi ta ci, da suka gama cin wanda ke bakin jakan sai suka faɗa cikin jakan da zummar su ci gaba da ci. Ai kuwa mage ya fito karab ya ɗaure jakan nan ya saɓa ta a baya ya yi gida da ita. Yana isa gida kuwa ya miƙa wa Al'amin waɗannan zomayen ya ce, "Al'amin, ga abincin darenmu nan na kawo." Al'amin ya cika da mamaki ya ce, "Mage, kai ka je ka kamo zomaye?" Mage ya ce, "Kaɗan ma daga aikina." Da dare ya yi, Al'amin da shi da magensa suka fita bayan gida suka gasa waɗannan zomayen suka ci suka ƙoshi, har da ragowar wanda za su ɗan kwana biyu suna ci. Washe gari mage ya sake fitowa daga gida zai yi hanyar gona. Al'amin ya ce, "A'a mage, ai muna da ɗan sauran naman da za mu kwana biyu muna ci, yau da ka huta." Mage ya ce, "Kar ka damu. Ka dai bari in fita, akwai abin da nake shiryawa."
Mage ya sake fita ya je gonan karas kamar yadda ya yi jiya. Ya kwashi karas ya zuba a cikin jaka. Ya kai cikin daji ya je ya ajiye a gefen wata bishiya. Wasu zomayen suka daɗa fitowa, suka yi ta cin karas ɗin nan har suka faɗa cikin wannan jakan. Mage ya fito da gudu ya ɗaure bakinsa, sai ya kama hanyar gidan sarki. Yana isa kuwa ƙofar fada, masu taron fada suka tare shi, suka hana shi shiga. Sai kuwa ya fara magana yana cewa, "Sannun ku ma'aikata, ni ba da cuta na zo ba, na kawo wa sarki tsaraba ne. Ubangidana ne wato Al'amin ya aiko wa da sarki manya-manyan zomaye. Idan kwa sarki ya ji labarin cewa kun hana ni in shiga in kai masa waɗannan zomayen, to fa lallai ba zai yi farin ciki da ku ba. Sabida haka ku bari in shige a hankali in je in isar da saƙon da aka bani." Waɗannan masu tsaron fada suka ce, "To, mage da magana, lallai wannan magen mage ne mai abin mamaki. Ai kuwa bari mu bari ya shiga." Sai ku suka buɗe ƙofa suka bari ya shiga. Da ya shiga kuwa sai ya tadda sarki zaune akan karagarsa. Ga kyakkyawar ‘yarsa Nabila a kusa da shi tana zaune. Mage ya duka ya yi gaisuwa, sannan ya ce masa, "Ranka ya daɗe. Mai gidana wato Al'amin shi ne ya ce na kawo maka waɗannan zaƙwa-zaƙwan zomaye haka, ya ce a gasa wa ranka ya daɗe ya ci ya ƙoshi." Sarki ya yi mamaki, ya ce, "Mage mai magana?" ‘Yarsa ma wato Nabila ta ce, "Ikon Allah baba, ina son wannan magen mai magana." Sarki ya yi dariya, ya karɓi zoman sannan ya ce ya je ya yi wa mai gidansa godiya. Kafin mage ya tafi, sarki ya ba da umarni a kawo masa abinci kala-kala irin wadda maguna ke ci. Kai, har ma da irin abincin da mutane ke ci, tunda shi ma kansa mage ne mai abin al'ajabi. Haka aka yi, sai gashi an ajiye wa mage abinci kala-kala, su shinkafa, gasasshen kaza, gasasshen nama, salak, ga sunan dai barkatai. Mage ya ci iya cinsa ya ƙoshi, sannan ya yi wa sarki sallama ya kama hanya ya koma gida. Da ya isa gida ya bawa mai gidan nasa wato Al'amin labarin abin da ya faru. Al'amin cike da mamaki ya ce, "Kai, mage, ka samu ka shiga fada har gaban sarki? To yaya sarkin yake?" Mage ko ya bashi labari ya ce sarki mutumin kirki ne kuma yana da wata kyakkyawar yarinya mai suna Nabila. Kuma zai so a ce mai gidan nasa wato Al'amin ya auri Nabila. Ina yaran Anti Anani, albishirinku, ku ce goro. Antinku ta yi sabon studio a cikin Kano. Ye! Anti Anani tana da studio yanzu inda za ta ringa yi muku kayan kwalam da makulashe kala-kala. Su bento cakes, milky donuts, small chops, wato su samosa, spring roll, puff puff, kaza, gizzard da sauransu. Anti Anani tana shawarma mai daɗin gaske. Akwai burger, corn dog, scotch egg, cake slices, milk cake, yogurt parfait, yogurt fura, zoɓo, kunun aya mai daɗin gaske. Anti Anani ta kawo muku amala da pounded yam wato sakwara tun daga Legas har garin Kano. Kada in cika ku da surutu. Domin ƙarin bayani ko siye, a yi min magana a WhatsApp akan wannan lambar da ake gani ko kuma waɗannan handles ɗin. Kowane yaron Anti Anani da ya yi siyayya a gurina yana da kyauta ta musamman, sai kun zo. Al'amin ya yi dariya ya ce, "Wane ni? Ina ni ina 'yar sarki. Ai ɗiyar sarki sai mai gida mai mota, gidan ma ba na wasa ba, irin katafaren ginin nan." Ya yi dariya, shi kwa mage bai ce komai ba, ya kaɗa kai ya yi gaba. To fa, labari ya bazu a gari. Duk inda ka je za ka ga mutane suna taruwa bibbiyu uku uku suna ba da labarin magen Al'amin. Wato mage ne mai abin al'ajabi wanda yake nemo wa ubangidansa abinci kuma yake kama zomaye yake kai wa sarki. Abin mamaki baya karewa a duniya. To fa kusan kullum sai mage ya je ya kama zomaye ya kai wa sarki, ya ce gashi in ji mai gidansa Al'amin. Wata rana mage yana cikin yawace-yawacensa sai ya ci karo da wani ƙatoton gida mai kyan gaske. Wannan gida a cikin daji yake, babu gida gaba, babu gida baya. Mage ya yi saɗaf-saɗaf ya kusa kai, yana shiga kuwa sai ya ga wani jibgegen aljani ne a ciki. Mage ya ƙarasa inda aljani yake, ya ce, "Barka dai." Aljani a fusace ya ce, "Kai waye? Kuma me ya shigo da kai cikin gidana?" Mage ya ce, "Ranka ya daɗe, na ji labarinka ne ya bazu a gari cewan akwai wani babban aljani mai girman gaske a cikin wannan gida, kuma wannan aljani yana da mugun ƙarfi da har zai iya rikida ya zama ko me yake son ya zama." To fa an kwaɗa wa aljani kai, aljani ya ji daɗin yabonsa da aka yi. Ya ce, "A to lallai ka ci sa'a bana cin mage.
To, yanzu me ya kawo ka, me kake so daga gare ni? Mage ya ce, to kamar yadda na faɗa a baya, na ji labarin ƙarfinka ne, shine nake so nema in zo in gane wa idona irin wannan ƙarfi da aka ce kana da shi da kuma abin mamaki, kuma an ce kana iya rikida ka zama kowane irin dabba kake son ka zama. To shine nake so nema in zama ganau ba jiyau ba. Aljani ya yi dariya ya ce, to shikenan in dai haka ne. Nan da nan kuwa ya birgima a ƙasa, sai gashi ya rikida ya zama wani ƙatoton zaki. Mage ya tsorata ya ce, to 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 to, naji naji, kuma na yadda, ashe da gaske ne. To don Allah koma aljaninka. Sai kuwa ya rikida ya koma aljaninsa. Mage ya ce, to wai iya manya-manyan dabbobi kawai kake iya rikida? Ba za ka iya rikida ka zama irin ƙaramin dabba kamar ɓera haka, jaɓa, kyankyaso da sauransu ba? Aljani ya yi dariya ya ce, ka ji magen nan, na rikida na zama zaki ma balle ɓera, me aka yi aka yi ɓera? Ai ko ya sake kwantawa ya rikida ko ya zama ɓera. Nan da nan kuwa mage ya kama shi ya wurga shi a baki ya cinye abinsa. Ya ce, kai, wannan aljani da mugun daɗi yake. Sannan ya sake cewa, yawwa, dukkanin abubuwan da nake shiryawa komai na tafiya daidai. Daga nan bai tsaya a ko'ina ba sai a gida ya je ya samu Al'amin ya ce masa, mai gida, wai baka jin zafin garin nan ne? Ai ko ya kamata mu ɗan fita ko bakin rafi ne mu ɗan yi wanka, ko ba haka ba? Al'amin ya ce, wanka kuma a rafi? Mage ya ce, kai dai ka yi abin da na ce maka, mai gida. Al'amin ya ce, to shikenan. Suka fita da magen nan suka je bakin rafi. Al'amin ya cire kayan sa ya ajiye a gefe ya faɗa ruwa. Aiko yana faɗawa sai magen nan ya kwashe kayansa ya je ya ɓoye. To daman mage ya san cewa sarki na nan tafa da yarsa. A kullum a daidai wannan lokacin sarki yakan fita shawagi da yarsa a cikin keken doki. To ya san wannan hanyar za su biyo, saboda haka ya yi gudu ya je ya tsaya a bakin hanyar. Da dai ya ga sarki ya doso da yarsa Nabila, kawai sai ya fara kuka yana cewa, a taimaka mana, a taimaka mana. Sarki ya ce, a kamar muryar magen Al'amin. Nan da nan sarki ya sa aka tsaya ya ce, mage, me ya faru? Mage ya ce, ranka ya daɗe, don Allah a taimaka wa mai gidana Al'amin, kaga mun zo nan ne mu ɗanyi wanka a cikin rafi, shine wasu suka zo suka kwashe kayansa suka gudu, gashi a cikin ruwa sanyi zai kashe shi, shi ba abun ya fito ba a gan shi babu kaya, a taimaka mana ranka ya daɗe tun kafin cutan sanyi ya kama shi. Sarki ya ce, ayya. Nan da nan sarki ya bada umarni ya ce a je fada a je a ɗauko masa kaya mai kyau a kawo masa. Kankace me sai ga kaya nan mai kyau an kawo. Shi Al'amin ma bai san abin da ke faruwa ba, kawai dai ya ga an kawo masa kaya ne. Mage ya kifta masa ido, Al'amin ko ya karɓi kaya ya saka, suka yi masa kyau kuwa. Mage ya ce, to mai gida, sai ka zo mu je mu yi wa sarki godiya da aka baka kaya masu kyau. Suna zuwa ko daidai inda sarki ya zauna a cikin keken dokin nan, sai yarsa wato Nabila ta hango shi, ta ce a ranta, kai, ashe wannan Al'amin ɗin dai yana da kyau, jibe shi a cikin kaya masu kyau, kai ka ce ɗan sarki. Al'amin ya matsa ya ce, sarki, ina godiya, Allah ya ƙara ma lafiya. Sarki ya ce, a Al'amin, aini ne da godiya, kullum sai an kawo min saƙo, na gode, kuma wannan magen naka yana ƙoƙari matuƙa. Sarki ya ci gaba da cewa, akwai ma maganganu da yawa da za mu tattauna da kai, amma dai farko idan ba za ka damu ba, ko mu tafi gidanka. Nan da nan mage ya ce, eh ranka ya daɗe, mu je gida a tattauna. Ai kuwa mai gida Al'amin yana da katafaren gida mai kyan gaske. Al'amin ya ruɗe bai gane abin da mage ke nufi ba, amma mage ya ƙifta masa ido. Al'amin ya ce, to ranka ya daɗe, mu je gidan nawa. Aka ba wa Al'amin doki ya hau. Suka kama hanya cikin daji. Shi Al'amin bai san inda za a je ba, sarki ma bai san hanyar gidan ba, amma mage yana gaba suna biye da shi. Sai dai mage ya fi su gudu, kafin su ce me mage ya yi sauri ya shige gaba. Ya je ya samu wasu manoma a hanyar gidan da zai wuce da su, ya ce, kun ga ga sarkin garin nan ya taho, idan ya tambaye ku cewa wannan gonar na waye, to ku ce na mai gida Al'amin ne, idan ba haka ba kuwa zai fulle muku kai. Waɗannan manoma suka ce to sun ji. Da ku sarki ya ƙarasa daidai gurin, ya ga manoman nan, ya ce musu, ku wannan gonan waye kuke aiki a kai? Manoman nan suka ce, gonan mai gida Al'amin ne ranka ya daɗe. Sarki ya ce to shikenan. Suka ci gaba da tafiya, mage na gaba, Al'amin na kan doki a bayan mage, su kuma suna bayan Al'amin a kan doki har suka ƙaraso wannan gida. Kun san gidan waye? Gidan wannan aljani ne da magen nan ya zo ya masa wayo ya cinye shi, shi ne ya mallaka wa mai gidansa wato Al'amin wannan gida. Sarki ya shiga ya ga gida mai kyau, Ya ce, "Kai Al'amin, wannan gidan naka mai kyau ne, ko nawa fadan albarka." Ita ma dai Gimbiya Nabila ta ga gidan kyakkyawan gida ne, ta ce a ranta, "Kai, wannan gida bai dace da kowa ba sai ni, 'yar sarki jikar sarki, wato Gimbiya Nabila." To fa a sannu a hankali Al'amin ya zama aminin sarki duk da kasancewarsa yaro. Ita kwa Gimbiya Nabila babban burinta shine ta aure shi. Sarki ya gane hakan kuwa aka ɗaura musu aure da Al'amin da Nabila. Shi kenan suka ci gaba da zaman su cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Kun ga Al'amin da ya yi haƙuri a farko ya ci riba da yawa, ya ci riban dukiya, ya ci riban gida, ya ci ribar 'yar sarki. 'Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsoshinku a comment. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.